Assalamu alaikum. Har yanzu muna nan a cikin darasin da muka kira Critical English, wato karatun karatu. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan abubuwan da ya shafi haihuwa da jego da goyon ciki da jego. To yau mun zo wata gaɓa mai mahimmanci, gaɓa da za mu yi magana akan morality da immorality, wato ainihin ladabi da rashin ladabi, ko tarbiyya da rashin tarbiyya da Turanci. To kuma domin mu gane waɗannan kalmomi da Turanci, ko kuma kalmomin da ya kamata a yi maganar haka, to ga su nan mun sanya su a cikin maganganu kamar yadda suke a cikin wannan littafi nawa mai suna A Seven Cotyledon English Method. To na farko gashi nan: My brother's children are so well behaved. They are so polite and they always seem to do what they are told. Our children are so naughty all the time. My brother's children are so well behaved. My brother's children are so well behaved. ‘Ya'yan ɗan uwana suna da tarbiyya sosai. They are so polite, ga su da kirki, and they always seem to do what they are told. Kuma kusan ko da yaushe suna yin abin da suna aikata abin da aka ce musu ne, ko abin da aka faɗa musu. Our children are so naughty. ‘Ya'yanmu kuwa taƙadarai ne all the time. ‘Ya'yanmu kuwa kusan ko da yaushe taƙadarai ne. Saboda haka a gurguje abin da za a lura da shi a nan, akwai kalmar kirki, kalmar masu ladabi da kuma kalmar taƙadarai. Da fatan shi ma an fahimci wannan gaɓa. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama, kar ku hau kunama, kanjamau zalama mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama, inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.